Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji inda muke tattauna ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun yi bayanai dangane da ƙa'idojin raba rubutu, a yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu, inda muka ce ƙa'idojin haɗa rubutu su ne ƙa'idojin da yayin da aka ci karo da su a cikin rubutu, to za a haɗa wannan rubutun, ba za a rabe ba. Ko da kuwa an ji cewa a baki an furta kalmomi ne guda biyu, ko kuma idan ma a zahirin kalmomi guda biyu ne, da zaran dai wannan ƙa'ida ɗin ta ce a haɗe su, to za a haɗa wannan rubutun ne, ba za a rabe shi ba. A yau ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan na haɗa rubutu domin mu tattauna, kuma ƙa'idar da za mu ɗauka a yanzu ita ce ƙa'idar da ake cewa harafin A gabanin lamirin lokaci, lamirin lokaci. Harafin A gabanin lamirin lokaci. Harafin A ɗin nan yana zuwa ne a matsayin wani abu mai kama da wakilin suna ko kuma mai kama da mafayyaciya, domin yana iya fayyace wanda ake magana a kayi, sai dai fayyace wanda yake yi kawai yana nuna jam'i ne. Da haka kenan ta fannin jam'i yana nuna cewa jam'i ne ba tilo ba. Kuma wanda ake zance a kayi wasu ɓoyayyen mutane ne ko ɓoyayyen mutum ne, maza ko mata da sauransu. Don haka da zaran an ci karo da harafin A ɗin nan, sai kuma lamirin lokaci ya biyo baya. A baya mun yi maganar lamirin lokacin nan, muka ce shi ne ake kira lokatak, kuma shi ne ake kira lamirin taƙi. Mun ba da misalan dalilan da ke sa ake kiransa lamirin taƙi ko lokatak, amma mun ci gaba da amfani da lamirin lokaci domin buƙata shine a fahimci lakca ɗin da ka'idojin rubutu ɗin. Misalan wuraren da ake samun harafin A ya zo gabanin lamirin lokaci suna da yawa a cikin rubutu. Sannan wani abu shine sau da dama ana cin karo inda ake kawo rubutunsu bayan da ya kamata ba, ma'ana ba a haɗe ba. Ga misalansu kamar haka: ake, ana. Ake da ana duka ana rubuta su ne a haɗe, kalmomi ɗaya ne, kalma ɗaya ne ake, sannan kalma ɗaya ce ana, ba a rabewa. Misali, a nan ne ake karɓar bashi. Misali, mutum ya je banki karɓar bashi, aka ce a nan ne ake karɓar bashi. Allah raba mu da bashi ko? So ake ɗin nan an ga an rubuta shi a haɗe, ba za a rubuta ake ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan shi ne daidai. Za mu sake ba da misali. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. An ga a nan ma ake an rubuta a haɗe, don haka kuskure ne a rubuta ake kamar haka, kuskure ne. Za mu ɗauki ana shi ma mu ga yadda yake zuwa a cikin jimla. Ana tsula sanyi, tsula sanyi yau. Ana tsula sanyi yau, ko kuma a ce yau ana tsula sanyi. Yau ana tsula sanyi. Ma'ana ana yin sanyi sosai. Don haka duk inda aka kawo ana ɗin nan za a haɗe ne, ba za a rabe ba. Kamar yadda aka ga ana a nan da ana a nan, haɗe su aka yi. Kuskure ne a rubuta ana daban-daban, wannan kuskure ne. Yadda aka haɗe sun nan shine daidai. Za mu sake ba da misalai a cikin wasu jimla domin a ga cewa duk inda aka samu harafin A ya zo sannan kuma lamirin lokaci ya biyo bayansa, Kaman ke ko na, wanda yake nuna ake ko ana gudanar da aikin, to lallai dole ne a haɗe, ba za a rabe ba. Gobe ne ake batu. Misali, gobe ne ake batu, ma'ana ai ana magana ne dangane da gobe, ana magana ne dangane da gobe, gobe ne ake batu. Ai haka ake yi, ai haka ake yi. Misali, an tambaya, kai ko yaya kai ka ɗora wannan akan wannan? Sai ce ai haka ake yi, ma'ana hakan nan dai ake aiwatarwa, haka aka saba yi, don haka haka ake yi. Idan muka ɗauki ana, ana yayyafi a bakin kasuwa, a bakin kasuwa, ana yayyafi a bakin kasuwa. An ga ana ɗin nan an rubuta a haɗe, amma ba a rubuta shi a rabe ba. Kuskure ne a rubuta ana a rabe. Saboda haka a duk inda aka ga waɗannan misalan wurare biyu wanda harafi ya zo gabanin lamirin lokaci, to dole ne a rubuta shi a haɗe, a rubuta harafin da a ɗin da lamirin lokacin a haɗe, ba a raba ba. Inda muka ce dole ne a rubuta ana haka, ba za a rubuta ana haka ba. Sannan dole ne a rubuta ake a haɗe, wani a haɗe suke. Bari na sake haɗe su. Ake a haɗe, ba za a rubuta ake ba. Wannan kuskure ne. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawo muku dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar danna mana subscribe a tashoshinmu da danna mana like da kuma yin tsokaci don tabbatar da cewa kuna tare da mu, domin hakan yana matuƙar ƙarfafa mana gwiwa tare da ba mu ƙwarin gwiwan cewa mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan lakcoci. Mun gode.
Ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Muna da mawaƙan al'umma, akwai na fada a Hausawa, akwai na maza ganan sha'awa, sai sana'a ku jerawa. Muna da na talla da barkwanci ko aiki aka aikawa, daɓe da daka da kaɗi da niƙa da sauran aiki ko a ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Ana karantar shi harshen a nan ƙasa da wajen Hausa. Ingila, China da Amurka, wasu suna yi a Faransa. Yawan adadin farfesoshi da daktocinmu a fanninsa, ya sa ni nake ta bugan ƙirji na nuna ficenmu ta ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Ana digiri kan ita Hausa, Fugus da Udus kuji zance na. ABU ga BUK, kasu da basu duk suna. Akwai Unimaid ga Umyuk can har da Suluk a hasashe na. Ana yi har can FUK.